Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 14 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Yaron ne ya tafi da gudu, Zayyad ya juyo yana ce mata yana zuwa, ya wuce ɓangaren Rashida. Yana shiga ya soma cewa bana son irin abin da kike mini wallahi. Ta yaya za ki dinga aika mini yara in zo? Gani ne dole sai ina tuna maka da girki na ne, dan na kula mancewa kake yi da ni. Amma ke bana zuwa ɗakin ki na daɗe kafin in koma can. Wani lokacin sai na fara zuwa nan na gan ku kafin in je ɗakin ta, kuma ita ce da girki. Sannan bata taɓa yi mini ƙorafi ko nuna damuwa akan hakan ba. Wallahi zan ɓata miki rai in baki bari ba. A to daga faɗar gaskiya sai kuma ya zama laifi? A saka abincin ne ko sai an jima? In kin ga dama za ki iya sawa. Zayyad ya bata amsa yana samun guri ya zauna. Ta bai baki Rashida ta yi ta ɗage kafaɗa irin ko a jikinta ɗin nan. Ta miƙe ta wuce kicin ta haɗo mishi abinci ta kawo mishi. Dafadukan shinkafa da wake na man gyaɗa ta yi. Gashi nan fari bai ji kayan haɗi ba. Ba kayan haɗi ballantana su kori. Zayyad yana kai loma ɗaya ya ji bai ji gishiri ba ko magi ne oho dai. Haɗiye waye da ƙyar yana kallon Rashida. Ɗauko mini yaji. Ai yaji ya ƙare ban daka wani ba. Ke Ilham je ki ɗakin antin ku ki wanso mini yaji. Yayi maganar yana kallon Ilham. Miƙewa ta da sauri ta fita, ba jimawa sai ga ta ta da yaji a cikin ƙaramin kwano plastic ta miƙa mishi. Ya amsa ya zuba ya ci gaba da cin abincinsa. Rashida cikin kufula ta ce yanzu dan Allah me na amso yaji a gurinta. Komai dai sai ka nuna mata. Komai dai sai ka nuna mata ni ban iya ba. Ai da sai ka ba da kuɗi yanzu na saka hijabi na amso a nan maƙota tunda suna sayarwa. Zayyad abincinsa ya ci gaba da ci bai kula ta ba. Ya kula Rashida abun ƙorafi baya mata kaɗan. A dalilin yajin kuwa sai ya ci abincin sosai ya kora da ruwa tare da kankana sannan ya miƙe ya bar mata kayan a gurin ya wuce ɗakinsa don yayi wanka. Rashida ɗauke kayan abincin ta ta mayar kicin ta samu leda ta juye sauran yajin ta ƙulle sannan ta kifa kwanon a ƙasa ta ɗauko taɓarya ta buga gefen kwanon. Nan take ya tsage dan kaɗan ya rage ya rabe biyu ta ɗauka ta adana. Idan safiya ta yi in Zayyad ya fita sai ta aika yara su kai wa Safina. Mata mu kula, duk mace mai yawan mita ƙorafi da kai ƙara wallahi tana rage wa kanta matsayi ne a zuciyar miji. Hatta fita daga ransa. Ko da ita ce da gaskiya akan abu to ba za a gani ba domin yawan ƙorafi. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Rashida sai da ta kammala komai ta sallami yara suka kwanta sannan ta yi shirin bacci. Ta zauna jiran Zayyad ya dawo daga ɗakin Safina. Tana yi tana duba lokaci a wayarta har ya kai kusan minti 25. Shi da bai wuce minti 15 a kowane ɗakin wacce ba ita ke da miji ba. Ta miƙe ta isa ƙofa ta buɗe ta tsaya ta shiga loda masa kira. Dan gabaki ɗaya tunaninta ya gama bata ya tsaya cin amanar ta ne. Zayyad kuma kallon wani action film ne ya shagaltar da shi bai san lokaci ya ƙure ba. Kiran Rashida da ya gani ya sa shi miƙewa yana yi wa Safina sallama. Ta rako shi bakin ƙofa ya wuce. Ta rufe ƙofar ta koma ta ci gaba da kallo. A ƙofar ɗaki ya ci karo da Rashida fuskar nan haɗe tana cewa ai wallahi da ka ƙara minti 2 sai dai ka gani na zo ina buga muku ƙofa. Allah Zayyad baka yi mana adalci. Tunda kai auren nan idon ka ya rufe akan Safina baka ɗauke ni a bakin komai ba. In dai haka tunanin ki ya baki to ki je a haka wannan kanki kike yi wa. Ban guri na wuce kafin in saɓa miki. Ya faɗa a hasale. Komawa ta ciki tana ƙananun magana bai kula ta ba ya rufe ƙofar ya wuce zuwa ɗakin shi ita kuma tana bin shi a baya. Ko da suka shiga wajen kwanciya ne ma ya juya mata baya. Abban Ilham ina da magana amma na ga ko lokaci na baka da shi ko? Kin san dai dare yayi ki bari gobe insha Allahu. In Allah ya kai mu ma yi maganar bana son damuwa a yanzu. Dama ai dole ka ce haka. Ita kana da lokacinta amma ni baka da nawa. Dama ina so ka ja matarka kunne ta bi ta sabgar yarana. Na ga take-taken ta burinta takura musu. To ba zan ɗauka ba dan na san zafin su. Rufe idonsa Zayyad ya bai kula ta ba idan ya ci gaba da biye mata ba za su kwashe da daɗi ba. Dama ya san maganar ta ba ta wuce ƙorafi.
Rashida ganin bai kula ta bai sa ta kwafa ta nemi gurin kwanciya. Tana mitar ya daina santa. Ganin 11 ta yi hakan ya sa Safina ta hakura da kallon ta kashe komai ta wuce ɗaki ta kwanta. A wannan lokacin ta tuna da duk abin da ya faru a rana, musamman na zancen cikin da take da shi, sai ta samu kanta tana murmushi. Ta shafa mararta tana ambatan, ya Allah ka albarkaci abin da ke cikina, ka sa ya zamo rayayye mai jin ƙai a gare mu. Ka sa ya kasance ma'abocin addinin musulunci. Ka shiryar da shi shiriya madawwamiya. Ta ƙare tana lumshe ido, tunawa da cewa yanzu lalle dole ta ƙaurace wa wasu abubuwan don inganta tarbiyya abin da ke cikinta. Domin tarbiyya tun daga samuwar ciki ake fara shi. Dole mace ta daina jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, ta zama ma'abociyar sauraron Alƙur'ani ko karantawa tare da sauraron wa'azin malamai. Duk wata shagala ta nisanta kanta da shi. Sannan a duk lokacin da cikin ya dame ta ko take jin ta a takure ko wahalar laulayi, akan so ta riƙa yawan ba a so ta riƙa yawan ƙorafi, wannan cikin ya dame ni, ɗan abu kaza, ta bi shi da zagi. Kamata yayi tana faɗin kalmomi kamar subhanallahi ko hamdala ko wani tasbihi tare da roƙon Allah ya bata juriya akan jarrabawa da ya mata na abin da ke cikinta. Ya kamata mai ciki ta riƙa yin sallah akan lokaci tare da yin azkar ɗin safiya da maraice, ta riƙa kamewa da zarar magariba ta yi. Sosai Safina ta lula duniyar tunani wanda ya ɗauke ta kusan 12 saura. Daga baya ta yi addu'ar bacci tare da gyara kwanciya. Gari na wayewa sai da ta makara sallah asuba da ta idar ta saka ruwan wanka. Ta yi wanka, alhamdulillah ta samu sauƙi daga ciwon kunnen duk da yana ɗan yi mata kaɗan-kaɗan. Riga ta sauya ta barci mai wando ta koma gado ta kwanta tana karanta azkar. Rashida da yake yara suna hutun makaranta a ranar Teachers Day ce. Hakan yasa ta ki tashi haɗa breakfast da wuri, sai wajen ƙarfe 8 ta shiga kicin. Zayyad yana kwance shi ma dan ya san yara ba za su makaranta ba. Sai ya bari wajen ƙarfe 10 ya fita shago. Shi ma ya ɗan samu baccin safe. Rashida ganin ba man gyaɗa ga kuma ƙwai ya ƙare sai ta fito ta shiga ɗakin Zayyad. Yana tsaka da bacci ta tashi tana cewa, Abba Ilham, me za mu karya da shi ne? Man gyaɗa ya ƙare fa da ƙwai. Ok, bari na fita na siyo biredi sai mu sha tea. An jima zan aiko da mai da ƙwai ɗin. Ni dai ka saya mana ko kaɗan ne mu samu wanda za mu ci yanzu. Ba na jin daɗin shan tea da biredi ba ƙwai. Allah ya ba wa waɗanda ruwan koko ne kaɗai suke sha ba mahaɗi. Kin samu wannan amma kike ƙorafi bayan kusan ko da yaushe kina ci. Kai dama ba damar na faɗi magana sai ka ci ni gyara. Abu ne da ka riga ka sabar mana, kaga ai ban da laifi. Ni dai ka siyo mana ƙwai, in kai ba za ka ci ba to mu za mu ci. Tana gama faɗa haka ta fice. Zayyad ne ya girgiza kai, halin Rashida sai ita. Baccin da bai koma ba kenan ya sauko ya sauya kaya. Dama tun asuba ya wankan shi. Ya samu yaran suna falo, ya kama hannun Aslam akan ya raka shi shagon unguwarsu ya siyo musu kayan kari. Nan suka fita. Ita kuma ta shiga kicin, ba jimawa ta fito riƙe da kwanon Safina ta fasa, ta ce Ilham ta kai mata. Idan ta tambaye ki wa ya fasa mata, ki ce ya faɗi ne a hannunki baki sani ba. Yarinyar ta gyaɗa kai ta amsa ta wuce. Buga ƙofar Ilham ya sa baccin Safina yanke, wanda nan take ta ji wani ciwon kai ya diran mata. Tasowa ta da ƙyar ta buɗe ƙofar. Ilham ta miƙa mata kwano ba gaisuwa balle sannu. To ba a koya mata ba, don ko babansu ba gaishe suke yi ba. Ilham har ta juya za ta tafi ta dakatar da ita da cewa, ke zo nan, ya aka kwanon nan ya fashe haka duk ƙarfinsa? Faɗuwa ya a hannuna. Haba Ilham, haka fa kwanaki da na baku sauran abinci kuka kawo mini plate a tsage. Yau kuma kin fasa wannan. In na roba ne ai wannan shi ba shi ba ne. Safina ce ta isa gare ta kama kunnenta ta murɗa tana ci gaba da cewa, wannan ya zama na ƙarshe don wallahi yau kuma sai na zane ki, tunda kun iya ɓarnata wa mutum abu ba za ku bayar da haƙuri ba, wuce ki bani guri. Ta ƙare magana tana rankwashinta. Ilham ce ta wuce sumi-sumi tana kumbure-kumbure kamar za ta ce mata Allah ya isa. Tana zuwa sayin ta isa gurin mamanta da ke falo tana cewa, mama sai da ta murɗe mun kunne ta rankwashe ni, wallahi na ji zafi sosai. Mu je wallahi sai na rama miki, dama abin da nake so kenan. Rashida ta fita buguzun buguzun riƙe da hannun Ilham. Ta isa ƙofar Safina ta fara buga cike da rashin mutunci.
Safina tunda ta ji dukan ƙofar haka kawai ta ji wani irin yara a jikinta. Kanta ya sara mata, san cewa Rashida ce. Na haka ta isa ɗaki ta sauya kayan baccin, ta saka wata doguwar riga mai guntun hannu mara nauyi. Ta saka gajeren wando a ciki, ta fito ta nufo ƙofa. Har lokacin bata daina buga ƙofar ba sai da Safina ta buɗe ta fito ga baki ɗaya. Ta rungume hannu a ƙirji, ta kankance ido tana kallon Rashida da masifar da ke cinta. Na rantse da girman Allah baki isa ki saka yara na a gaba ba, daga aiko ta sai ki doke ta dan ta fasa banzan kwanan ki. Ai da sai ki faɗi kuɗin sa a biya ki kuma. Bata ƙarasa ba Safina ta juya don wani irin wuta ta ji yana tafasa a ƙirjinta. Hakan ya tabbatar mata mutanen jikinta suna son tashi. Sai ta juya don ta rufe ƙofa saboda ta kauce wa tashin hankali. Amma Rashida ta wani jawo ta da ƙarfi. Ki har kin isa ina magana ki juya mini baya zaki tafi, waye ubanki? Safina wani irin juyawa ta shararawa Rashida kyakkyawan mari, bata bari ta da daidai ba, ta shaƙe mata wuya da ƙarfi da duk hannuwanta biyu. Rashida ce ta shiga kurma ihu. Jama'a ku kawo mini ɗauki, Zayyad ya auro mahaukaciya za ta kashe ni. Ya ta ƙarasa da ƙarfi saboda shakar da Safina ta yi mata wanda ba ita bace. Rashida ce ta shiga kokawar ƙwace kanta amma ina ta kasa. Sai da Safina ta kai ta ƙasa. Duk girman jikinta kuwa ta hau ruwan cikinta ta shiga naushinta a fuska tare da yin gurnani wanda daga ji ka san ba ita bace. Dukanta take yi sosai tana kurma ihu. A lokacin mai gadi ya rugo a guje ya rasa yadda zai iya ƙwace Rashida a hannunta. Nan tun tana ihu ana jin muryarta har muryarta ta fara disashewa. Duk ta fasa mata baki sai jini yake yi, kuma gefen idonta ɗaya ya fashe ya kumbura. A wannan yanayin Zayyad ya shigo, mai gadi ya isa gare shi. Yallaɓai ka zo ka raba su, faɗa suke yi. Ya faɗa cikin rawan murya. Zayyad bai san sanda ya yaddare da hannunsa ba ya nufi lungun da ƙofar Safina take. Yana ganin ta akan Rashida ya kukan kura ya sa ƙarfi. Ya damƙe ta ta baya tare da riƙe mata hannu gam. Sannan ya ƙara ƙarfinsa ya ɗaga ta daga jikin Rashida. Ya shiga janta tana tirjewa. Da ƙyar ya iya saka ta a cikin ɗaki ya kwantar a ƙasa. Ya yi saurin fitowa ya rufe ta da mukulli ta waje. Safina ce ta shiga ihun kuka tana buga ƙofar akan ya buɗe ta, amma bai bi ta kanta ba ya koma gurin Rashida ta gama galabaita. Ya tallafo ta ta miƙe. Allah ya sa siket ne a jikinta amma da zani ne da ta yi mata tsirara. Haka zai ya kama ta tana marayan kuka tare da ɗingishi dan duk jikinta ciwo yake yi. Ya ajiye ta a kujera sannan ya fito ya nufi sashen Safina. Ya buɗe ya ga tana zaune a kujera ta saka tashar karatun Alƙur'ani. Dan aljanin sun tafi sai kuka take yi mai sauti. Tunda ya ga haka ya san aljanin sun sauka. Dan haka ya fito ya bar ƙofar a buɗe ya koma ya ɗauki tsintsiyar. Ya ɗauki siyayyar da ya wuce ɗakin Rashida. Ya samu ta kwanta tana rusa kuka. Ajiye leda hannunsa ya kan santa tebul ya shiga nuna Rashida da yatsa cike da tsantsan ɓacin rai. Na ji daɗin abin da ta yi miki domin tun da na ga faɗan a ƙofar ɗakin ta kuke yi, ke ce kika je kika tsokane ta. Dan haka yanzu ba sai an jima ba ki shirya ki tafi gida sai na neme ki. Duk irin wahalar da ta bani baka tausaya min ba sannan ka ce in tafi gida. Rashida ta faɗa a cikin sanyi tana matsar ƙwalla. Zayyan ne ya ɗage kafaɗa. Na gama magana ta. Ya fice daga falon ya koma ɗakin Safina ya tsaya a tsakiyar falon yana duban ta. Kin bani mamaki Safina, me yasa zaki biye mata ku idan ba sai ka ce wasu karnuka? Wallahi ba laifi na ba ne. Safina ta faɗa cikin kuka. Zayyan ne ya ɗaga mata hannu, dakata bana son jin komai. Ke ma yanzu ba sai an jima ba ki shirya ki tafi gidanku sai na neme ki. A gigice Safina ta ɗago kai tana duban sa tare da miƙewa tsaye. Jikinta har rawa yake yi. Wata guda da sati 3 da auren mu zaka ce in tafi gida. Tunda muka yi aure ban je gida ba sai in je a silar tashin hankalin nan. Na Allah ka rufa mana asiri. Wallahi gidanmu babu wanda zai mana uzuri. Ba laifi na ba ne, ita ta ja har aljanuna suka tashi suka yi faɗa. Zainab, bari na kira ki da sunanki na asali. Wallahi ba zan miki uzuri ba kuma bana son na ji me ya haɗa ku. Tunda ni ban isa ki jira na zo ki faɗa mini ba abin da ta yi miki ba. Na yi mata hukunci to tunda kina da zarafin ɗaukar mataki ba matsala, amma ki sani ba dai a gidan Zayyad ba wallahi. Ki tafi gida kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Safina ta faɗa tana dukawa a ƙasa kan gwiwarta ta haɗe hannunta guda biyu tana kuka mai ban tausayi. Na yarda na yi laifi amma wallahi ba yin kaina ba ne. Ba da ni ta faɗa ba, da aljanuna ne. Kai mun rai Zayyad, ka tuna ni amarya ce wacce ko wata 2 ban rufa ba.
Wallahi daga yau komai Rashida za ta yi mini ba zan bari raina ya ɓaci ba. Balle aljanu na su tashi. Zayyar wani irin bushewar zuciya ji da ƙirjinsa, duk wani tausayi da jin ƙai ya ji kamar an cire masa. Don haka bai ce mata komai ba, ya fice daga ɗakin fuskar shi a murtuke. Safina ce ta ɗora hannu a ka tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah ka zame mini gata. Ta ƙarasa cikin matsanancin kuka, jikinta sai rawa yake yi. Ta miƙe ta shiga zagaye ɗakin tana kaiwa da komowa. Domin ta shiga tsananin tashin hankali. Ta san zuwa gidansu ba alheri ba ne don ta san halin babansu baya yi da wasa. Idan ma ta je me za ta ce musu? Bata taɓa faɗa musu tana fuskantar wata matsala ba. Amma a ce lokaci guda ta je musu da wannan magana? To ita ta ina za ta fara ma? To masu sauraro, a nan zan.